تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan darasi na 382 a karatun da muke gabatarwa na littafin Bulugul Maram min Adillatil Ahkam, littafin Ibn Hajarin al-Asqalani, Allah maɗaukaki masa rahma. Za mu shiga babi na huɗu a yau, Kitabul Hudud, insha Allah. Babu haddi sharibi, babi game da haddin mashayin giya, wa bayanin muskiri, da bayani akan abubuwa masu bugarwa. Me ake nufi da giya? Wato duka wannan babin yana ɗauke da bayani a kansa. Darasinmu na yau yana ɗauke da bayani akan haddin shan giya. An Anas ibn Malikin radiyallahu anhu, an karbo hadisi daga Anas bin Malik, Allah ya kara masa yarda, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, lallai annabi, utiya bi rajulin, an zo masa da wani mutum, qad shariba al-khamra, wannan mutumin ya sha giya. Inda ya ce qad shariba al-khamra, wato ya tabbatar da haƙiƙa mutumin ya sha giya. Wato an riga an tabbatar mutumin ya sha giya, babu tantama a kai. Don haka yasa ya kawo wannan kalma. An zo da wani mutum ga Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya tabbata cewa mutumin ya sha giya. Fajaladahu, sai manzon Allah ya masa bulala, bi jaridatayn, wato da rassan dabino guda biyu, nahwa 40, kamar sau 40. Kaga bai tabbatar da cewa 40 din ba ne, amma da ya ce kamar sau 40 kenan. Waɗannan rassa na dabino guda biyu aka haɗa su aka yi masa bulala. Ƙala ya ce wa fa'alahu Abubakarin, kuma Sayyiduna Abubakar shi ma ya aikata haka. Yana nufin bayan rasuwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, zamanin da Sayyiduna Abubakar yake halifa, shi ma ya yi haka. An samu wani ya sha giya, Sayyiduna Abubakar ya sa aka yi masa bulala 40. Falamma kana Umaru, a sa'ilin da Umar ya kasance, wato yana nufin sa'ilin da Sayyiduna Umar ya kasance halifa, wannan ya nuna kenan bayan rasuwan Sayyiduna Abubakar. Istasharan nasa, sai Sayyiduna Umar ya nemi shawaran mutane. Ya nemi shawaran mutane, ba duka mutane ba ne. Idan aka ce Sayyiduna Umar ya nemi shawara, ba duka mutane ba ne, manyan sahabban manzon Allah ne. Domin Sayyiduna Umar yana da makusantansa, su ne masana daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, daga almuhajirin wal ansar. Saboda haka da ya ce ya nemi shawarar mutane, kar ka ɗauka ko an nemi ƙuri'ar jama'a ne a cikin gari. Anas ya ce zamanin Sayyiduna Umar ya nemi shawara. A wajen shawaran faƙala Abdurrahman bin Aufin, Sai Abdurrahman bin Auf. Abdurrahman bin Auf kaga yana cikin asabiqun al-awwalun, kuma babban sahabi ne, yana cikin waɗanda aka yi musu albishir da samun aljanna. A wajen shawaran sai Abdurrahman bin Auf ya ce, a khafful hududi 80, ai daga cikin haddodi, haddi mafi sauƙi shine bulala 80. Saboda haka yana ba da shawaran sai na Umar ya mai da bulala ga mashayin giya ya koma 80 a maimakon 40. Fa'amara bihi Umaru, ana sai ce sai Sayyidina Umar ya zartar da umarni akan haka. Saboda haka daga wannan lokaci sai bulala ga mashayin giya ya koma 80 a maimakon 40 wanda aka sani a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma zamanin Sayyiduna Abubakar, Allah ya kara masa yarda. Ya ce muttafaqun alai. Hadisin al-Imam Bukhari da Muslim sun daidaita wajen riwayarsa. Yana Sahihul Bukhari, babu darbi bil jaridi wan ni'al, hadisin 6773. Riwaya ta al-Imam Bukhari, Anas ya ce jaladan nabiyyu fil khamri bil jaridi wan ni'ali. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa an yi bulala saboda shan giya. Bulala da aka yi amfani da ita reshen dabino, a cire reshen dabino a yawan mutum bulala da shi. Sannan wanne ali hatta takalma aka ringa dukan barawo da takalma mashayin giya. A zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba dorina ba ne, wanda shine abin da Anas bin Malik yake ba da labari. In ka dubi wannan hadisin ma cewa ya bi jaridataini. Idan aka ce aljarid ana nufin reshen dabino. Wajalada Abubakarin 40. Hadisin yana Sahihu Muslim, kuma wannan riwayar da ya kawo mata al-Imamu Muslim ce, tana babu haddil khamri, hadisi na 1706. Yanda hadisin ya zo a Sahihu Muslim, faƙala Abdurrahman, sai Abdurrahman ya ce, kaga bai ma kawo bin Aufin din ba, wannan ƙarashen na Ibn Hajar ne. Abdurrahman bin Auf ya ce a khafful hududi 80, a khafful hududi 80, amma na a khafful hududi 80, mafi sassauci na haddi bulala 80 ne. Fa'amara bihi Umar, sai Sayyidina Umar ya umarni. Idan an ce Sayyidina Umar ya yi umarni, ana nufin tun da shugaban ƙasa ne ya ba da doka, ya zama doka a ƙasa gaba ɗaya. Saboda haka idan an samu tabbacin mutum ya sha giya, bulala 80 za a masa a maimakon yadda aka saba bulala 40 a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma zamanin Sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara masa yarda. Ibn Hajar ya fara kawo wannan hadisi don ya ba mu tarihi yadda haddi ya kasance a farkon musulunci, abin da ya shafi shan giya, yaya haddinsa yake. To sai ya kawo mana wannan hadisi wanda takaitacce ne, amma kuma yana ɗauke da tarihin gaba ɗaya. Don bayanin Anas bin Malik shi yake nuna yadda abu yake a zamanin Annabi da yadda yake zamanin Sayyidina Abubakar da yadda aka canza shi a zamanin Sayyidina Umar, me yasa aka canza, yaya aka canza, duk wannan hadisin ya ɗauke da bayani a kai. Kaga kenan Sayyidina Umar ba wai kai tsaye ya canza abin da ya kasance shine doka a zamanin manzon Allah ba. Sayyidina Umar ba haka yi ba. Ai kaji abin da Anas ya ce, istasharan nasa. Sayyidina Umar ya nemi shawaran mutane. Saboda haka duk abin da ya auku da izinin sahabban manzon Allah, saboda shawara yi. Wannan in ka dubi littafin Ibn Usaymin, sharhin Bulugul Maram, shine Fathu Zil Jalali wal Ikram, a juz'i na 5 shafi na 410, ya ce kana radiyallahu anhu, shi Sayyiduna Umar, Allah ya kara masa yarda, la yastaqillu bi ra'yihi. Sayyiduna Umar baya aiki da fahimtarsa kai tsaye, saboda haka yasa zai wuya ka kama Sayyiduna Umar da laifi, zai yi wuya. Sayyiduna Umar shugaba ne wanda ya dace da umarnin manzon Allah, don haka yasa manzon Allah ya ba da umarni a yi riko da sunnarsa, a yi riko da sunnar waɗannan shugabannin. Kuma khulafa'ur rashiduna mun sani Sayyidina Umar yana cikin su. Saboda haka shi lokacin da yake shugabanci, Sayyidina Umar baya hukunta abu da ra'ayinsa, baya yi. Allah ya kara masa yarda.
Yastashiru sahaba, saboda haka duk abu da ya taso sai ya nemi shawaran sahabban manzon Allah. Walahu fi zalika muqamatin kasira. Shine Ibnu Usaymin ya ce idan kana neman misalai akan haka, misalan suna da ɗimbin yawa, cewa Sayyidina Umar yana neman shawaran sahabbai, sai ka rubuta littafi akai, saboda tsawon shekarun da Sayyidina Umar yana shugabanci yana da wahalan gaske ka samu yayi aiki da fahimtarsa shi kadai. Saboda haka a nan istishara sahaba, abinda za ka fara tambaya, me yasa Sayyidina Umar ya nemi shawaran sahabbai ma tukuna? Shine ce li'annan nasa kasura fihim shurbul khamr, saboda a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam musulmai suna da tsoron Allah. Zamanin Sayyidina Abubakar haka nan, kuma zamanin Sayyidina Umar din ma haka, amma abin da ya bambanta zamanin Sayyidina Umar da zamanin Sayyidina Abubakar, shi Sayyidina Umar a zamaninsa ne musulunci ya fara fita waje daga ƙasar Larabawa. Musulunci ya ƙara faɗaɗa, ya shiga Iraq, ya shiga Iran, ya shiga ƙasashen gabas, ya shiga arewacin duniya. To wannan biwasitati ma an'ama Allahu alaihim bihi min al-futuh, nasaran yaƙi da aka dinga samu a zamanin Sayyidina Umar, wannan yasa na ɗaya sahabbai sun samu kuɗi ba na wasa ba, wanda dama manzon Allah ya riga ya faɗa, ya ce talauci kuke tsoro, ni ba na ji muku tsoron shi, saboda manzon Allah ya hangi yanda sahabbai za su samu dukiya. To kaga inda akwai talauci yanzu an samu wadata saboda nasarar yaƙi. Idan an yi nasara a yaƙi, abinda aka samu ai ganima ce. Saboda haka dukiya ta ƙaru. Idan dukiya ta ƙaru, hanyar ɓatar da ita ma yana ƙaruwa. Saboda haka wannan ya sa aka samu masu shan giya suka ƙaru fiye da zamanin Sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara masa yarda. Domin zamanin Sayyidina Abubakar musuluncin bai ma bar ƙasar Larabawan ba. Shi Sayyidina Abubakar ƙoƙarin da ya yi ya gyara musulunci ya tabbata yanda yake a zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To sannan na biyu, ikhtilatul anbat bihim, an samu cuɗanyar ƙabilu da kuma sahabban manzon Allah. Ƙabilu da yawa na duniya sun yi cuɗanya da sahabbai. Saboda haka fa kathura fihim shurbul khamr, sai shan giya ya yawaita, shan giya ya ƙaru. Bayan da za a yi a haɗa yanda ake shan giya a zamanin Sayyidina Umar da yanda ake shanta a zamanin Sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara musu yarda, ba zai yiwu ba. Saboda a wancan zamani bayan ga talaucin, sannan kuma mutane wato baƙi ba su shigo ga addinin musulunci ba, Larabawa ne. To amma yanzu musulunci ya ƙara faɗi, giyar ma an gano irin wanda ba a santa ba, mutane kuma sun shigo addinin da yawa waɗanda suke da raunin imani. To don haka sai shan giya ya ƙaru. Wannan shan giya da ya ƙaru sai zama bulala 40 baya tasiri. Fastashara sahabata ma za yasna'u. Saboda haka sai na Umar sai nemi shawarar sahabbai me ya kamata a yi. Sai Abdurrahman bin Auf ya ce, ai ni a fahimta ta, in ka dubi musulunci gaba ɗayansa, haddi da Allah ya yi hukunci, haddi mafi ƙanƙanta a khafful hududi samanu, mafi ƙanƙantan haddi bulala da za a yi wa ɗan adam saboda ya wani laifi, bulala 80 ne. Me yake nufi? Yana nufin haddin alƙazaf. Haddin alƙazaf bulala 80 ne, shi ne mafi ƙanƙanta. Babu wani laifi da za ka yi a shari'a wanda za a yi maka bulala da ya kasa bulala 80. Misali, idan mutum ya yi zina bai taɓa aure ba, bulala 100 ne. Amma idan mutum ya yi ƙazafi fa, ya yi ƙagen zina ga wani ko wata, bulala 80 ne, kamar yadda ya zo a farkon Suratun Nur aya ta 4: والذين يرمون المحصنات ثم لم يأتوا بأربعة شهداء فاجلدوهم 80 جلدة. Kaga abin da Allah ya faɗa, idan mutum ya yi ƙazafi ga wata mace akan cewar ta yi zina, bai zo da shaidu huɗu ba, to sai Allah ya ce amar bulala 80. To babu wani laifin da za a yi wanda za ka samu a yi wa mutum bulala ƙasa da 80, babu. Shine abin da Abdurrahman bin Auf yake cewa. Sai Abdurrahman bin Auf ya ce to shi a ganinsa Sai a ɗaga haddi na shan giya ya kai 80. Kaga an daidaita haddin shan giya da kuma haddin ƙazafi kenan. Shine abin da Abdurrahman bin Auf yake faɗa. To wannan sai zama fahimta ce mai kyau. Take sai na Umar sai ya karɓa, fa amara bihi Umar. Sai na Umar sai ya ba da umarni. In ya ba da umarni, za a rubuta, ya zama doka. Fa amara bi haddil qazafi an yujlada sharib. Saboda haka kaga kenan idan mutum ya sha giya, to za a mar haddi ne na alqazaf, saboda za a mar bulala 80. A nan idan ka duba za ka ga zadatul uqubatu nahwa dha'fi, ya zama uqubar ta ninka, domin zamanin Annabi 40 ne, zamanin Sayyidina Abubakar 40 ne, zamanin Sayyidina Umar 80. Kaga sai aka ninka. Sayyidina Umar ya ba da dama aka zartas. Wannan zartarwan bai tabbata ba illa ba'da an istashara sahabata radiyallahu anhu, sai da Sayyidina Umar ya nemi shawaran sahabban manzon Allah. To shine sai Ibnu Usaymin ya ce wa min fawaid hadha alhadis, wannan hadisin sai yake karantar da mu anna uqubata sharibil khamri laysat bi haddin. Asali ko da ake bulala 40 a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ake bulala 40 a zamanin Sayyidina Abubakar, wannan ba a matsayin haddi yake ba, ba a matsayin haddi ba ne. Me dalili? Li'anna Umar zadaha, saboda Sayyidina Umar ya sa an ƙara. Wal haddu la yumkin an yuzada. Idan an ce haddi, iyaka shine alhaddu. To idan ko da a ce haddi ne bulala 40, da ba za a yi ƙari ba, ba wanda ya isa ya ƙara, babu wanda ya isa ya ƙara. Misali, ولهذا لو كثر الزنا في غير المحسنين. Ai kaga yawan shan giya yasa sai na Umar yayi wannan. To idan yawan zina, idan aka samu zina da yawa a cikin matasa, asali idan aka samu matashi saurayi ko wanda bai taba aure ba yayi zina, bulala 100 ne. To idan zinan ta yi yawa, zai yiwu a yi shawara a kai shi bulala 200? Ba zai yiwu ba, saboda asali haddi ne, haddi ne ga wanda bai taba aure ba, idan ya yi zina bulala 100 ne. Shi da ke cewa fahallana an nazida ala mi'ati jilda, zai yiwu mu ƙara ya zama ya fi bulala 100? La, ba zai yiwu ba. Walau kanat uqubatu sharibil khamri haddan ma zada Umaru alaiha. Saboda ka da a ce asali haddi ne na shan giya bulala 40, babu shakka da Sayyidina Umar ba zai sa a yi ƙari ba. Me yake nuna maka? Ka sake komawa ka dubi hadisin nan, abin da Anas ya faɗa. Zamanin manzon Allah wani mutum an zo da shi, an tabbatar ya sha giya. Me ya faru? Fajaladahu bi jaridatayn nahwa 40. Ashe kaga hatta Anas bai ce 40 ba, ya ce kamar 40. Kaga ya nuna ba haddi ba ne, don inda haddi ne babu shakka zai tabbatar an masa bulala 40. Amma zamanin sai na Abubakar ya yi 40, wannan babu shakka haka ne. Walakin yumkin an naqula innaha haddun adna. Abinda sahabbai suka fahimta shine bulala 40 ga wanda ya sha giya ana ɗaukan sa haddi na ƙasa, ba ta sama ba. Saboda haka ta sama yana iya ƙaruwa, amma ta ƙasa ba zai ragu ba, ta ƙasa ba zai ragu ba. Ai shi yasa sai na Umar da ya shawarar sahabbai ba wai a rage ba ne, ana neman ƙarawa ne, saboda mafi sauƙi na hukunci shine wanda ya tabbata a zamanin manzon Allah, ya dace da mutanen da suka yi zamani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, haka nan zamanin sai na Abubakar. Don haka idan aka ce bulala 40, ana nufin alhaddul adna, mafi ƙarancin bulala da za a yi mutum idan ya sha giya. Amma ta sama fa babu mafi iyaka. Shine ma'anarsa Allah nan kusa an 40, amma ziyadatu ala 40 ila 80. Saboda haka idan aka yi ƙarin bulalan ya kai 80, kai ba ma 80 ba, ya ce au ila 120, da za a yi wa mashayin giya bulala ya kai 120, fa hada la ba'sa bihi, babu laifi. Saboda ta sama haddin ba shi da iyaka, ta ƙasa shine haddin yake da iyaka, kada ya kasa bulala 40, amma sama ba lalle ba ne sai an tsaya ga 40 ɗin, yana iya fi.
Idza kana nasu la yartadi'una bidunihi. Saboda haka abin da ake la'akari da shi, me yasa Sayyiduna Umar ya ce ya nemi shawarar sahabbai akan horon mashaya giya? Saboda wancan bulala 40 bai yi tasiri ba. To tunda bai yi tasiri ba, sai a ƙara. Don haka idan aka kai lokacin da bulala 80 ɗin ma bai yi tasiri ba, ana iya ƙarawa. Wannan hikimar da ta sa sai na Umar ya yi shawara da su kenan. To abin da za ka lura shine duk sahabban Annabi Muhammad sun yarda da abin da Sayyiduna Umar ya yi, dukkansu illahiri lam yukhalifu, babu wani sahabi ɗaya wanda ya taɓa ƙorafi akan cewa sai na Umar bai kyauta ba. Kuma ka lura ai ba shi ne ma ya ƙara ba, shawara ya bayar, ya nema a wajen manyan sahabbai. Saboda haka yasa babu shakka abin da sai na Umar ya yi ya dace da umarnin manzon Allah, saboda Allah da kansa ya ba da umarni a samu shawara a tsakanin shugaba da mabiya. To kuma wannan shi yake nuna cewa ƙarin nan da ya tabbata a zamanin sai na Umar ba laifi ba ne, saboda duk sahabbai sun ittifaki a kai. Da a ce laifi ne, babu shakka sahabbai sun fi mu tsoron Allah, sun fi mu sanin Allah. Babu shakka za su ce bai yiwu ba. Ai akwai wasu hukunce-hukuncen da sai na Umar ya yi, hatta ɗansa na cikinsa Abdullahi bin Umar ya kawo mai cikas, ɗansa na kansa, saboda me? Tsoron Allah ne gabansu, ba tsoron iyaye ba. Saboda haka ba tsoron sai na Umar zai sa a gaya masa gaskiya ba idan ya bar hanya. Don haka in ka dubi littafin Ibn Qudama, haka in ka dubi Kitabul Ikhtiyarat Fiqhiyya na Ibn Taymiyyah, da malamai da dama waɗanda suke gani ya rauna anna ziyadata alal 40, ƙari akan 40 ɗin bai tsaya ga sai na Umar ba, har yanzu yana aiki, har yanzu. Saboda haka an bar al'amarin ga shugaba, ga sarkin gari. Idan mutanen gari an yi ta bulala 80 80 sun ki barin shaye-shaye, sai a ƙara. Saboda haka idan sarkin gari zai ce a yi bulala 200, waɗannan malamai suka ce bai saba ma sunnar Manzon Allah ba. Wato ta ƙasa ne ake duba haddinsa, amma ba ta sama ba. Me dalili? Kama hasala fi ahdi Umar, saboda abin da ya auku a zamanin Sayyidina Umar. Zamanin Sayyidina Umar shugaba ne, ya yi ƙoƙari ya taƙaita fasadi na shaye-shaye, sai ya ga cewar bulala 40 ba zai magance ba, don haka yasa ya nemi shawara. To har yanzu Ibn Taymiyya yana cewa idan sarki ko shugaban al'umma ya ga cewar bulala 40 bai magani ba, yana iya ƙarawa, kuma ko da sama da 80 ne. Wannan in ka dubi Tawdihul Ahkam za ka gani a mujallar na 5 shafin 330. To sai abu na biyu wanda ya zo a cikin wannan hadisi, wanda shine bulala da aka yi wa mashayin giya amma ya zama da reshen dabino, kamar riwaya da ta zo a Sahih Bukhari da takalma. Wannan ya zo ta bayanin Ibn Hubaira, Kitabul Ifsahi an Ma'ani Sihahi, yana mujallar na 5 shafin 187. Ya ce amma darbu bil jaridi wan ni'al, wato abin da ya faru a farkon musulunci, sai ya zama yanda ake dukan mashayan giya ba haka yake ba kamar yadda ya tabbata a zamanin Sayyidina Umar, kamar daga baya kenan zamanin Khulafa Rashidun. A zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa innahu kana fi awwalil islam ala wajhi ta'anibi wa tawbihi. A zamanin Annabi, lokacin da aka fara horon mashaya giya, sai zama tsarin bulalan da ake musu wato tsari ne kamar na tsawatarwa, ba horo ba, kamar tsawatarwa ne. Wato tsawatarwa a kunyata ka ta yanda ba za ka yi sha'awar ma ka sake shanta ba. Amma idan aka ce horo, to kaga wannan ba kunyatawa ba ne. To a farkon musulunci ana dukan mutane da suka sha giya har da takalmi. Takalma mutane za ka sun ɗauka suna bugunsa, wani ya ciro reshe ya buge shi da shi, biljaridi wa ni'al, wani ma ya kunce rawaninsa ya kai mai bugu da rawanin a tarafu siyabi.
Wannan a zamanin annabi ya isa. Saboda haka za a ce ku je kumar bulala, sai wannan ya ɗauki takalmi ya doke, wannan ya cire hulansa ya maka mishi. Kaga kenan ana kunyata shi ne, dan ai kaga zai ji kunya ya ce kaman yadda jama'a suka min ɗin nan bai kamata a ce an sake ba. To wannan a farkon musulunci kenan. Amma kuma malaman sunna sun yi ijma'i akan cewar wannan abin yanda yake a zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam, ai a gaban annabi aka yi, saboda haka yasa ya dace da umarnin Allah da na manzon Allah. Thumma istaqarrat al-hudud bi siyad, amma daga baya fa sai zama an daina amfani da takalma wajen dukan mashayin giya ko reshen dabino, sai aka koma amfani da dorina bisiyatsi. Kaga daga farko a zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam ba hakan ba ne. Wannan zaka gani a bayanin malamai da suka yi masu sharhin hadisi, kamar shi Ibn Hubaira, kamar al-Imam Nawawi a littafin al-Majmu, yana mujallal na 3 shafi na 59, ya ce ajma'u ala al-iktifa'i bil jarid wa ni'ali wa atraf siyabi. A wancan zamani na annabi sai hakan ya zama ya wadatar. Thumma qala, ya ce wal asahhu jawazuhu bis sauti. Daga baya sai aka fara amfani da dorina, kuma wannan ba laifi ba ne. Wa shazza man qala huwa shartun, akwai wanda ke ganin ma ba za a doki mashayin giya ba sai da dorina, shine sai ce wannan ba sharadi ba ne, domin a zamanin manzon Allah ba a ma yi amfani da dorinan ba. Wa huwa galatun munabidun lil ahadith sahiha. Domin idan ka ce dole sai da dorina, to dole za a yi watsi da hadisai da suka nuna cewar an daki mashayin giya da takalmi, an dake shi da reshen dabino, an dake shi da wato gefen tufafi, a ɗauki mayafi a dake shi da shi, kuma duk annabi yana gani. Kaga ya nuna cewar daidai ne. Kuma la shakka wannan shine za ka gani ta sharhin malamai kamar Al-Hafiz al-Aini a littafin Umdatul Qari, mujallal na 23 shafin 267, haka nan Subul Salam na Imam San'ani yana farkon yana shafin 30 a mujallar na 4. Haka nan al-Imam Shaukani ya yi bayani a kansa a littafin Nailul Awtar, mujallar na 7 shafin 165. Kamar Ibn Hajar shi ya kawo bayanin, ya kasa shi kashi uku, fahimta kashi uku game da yadda ake dukan mutumin da ya sha giya. Wannan yana Fathul Bari, inda yake sharhin hadisin Anas ɗin nan, yana mujallar na 12 shafi na 56, ya ce ikhtulifa fi dhalika ala salasati aqwalin wa huwa awjuhun inda Shafi'iyya, asahhuha yajuzu al-jaldu bis-sawti. Na ɗaya, daidai ne a yi amfani da dorina wajen dukan mashayin giya. Na biyu, yajuzu al-iktisaru ala darbil aidi, daidai ne a kawar da ma dorinan, mutane su yi ta dukansa da hannu, wannan ya kai mai mari, wannan ya kai bugu, wani ali, wani ya cire takalmi ya maka masa, wani ya kunce rawani ya kai mai bugu. Idan an yi yayi. Sannan akwai malaman da suke ganin ya ta'ayyanul jaldu, dole ne sai an kai ga bulala gare shi kafin yake wadatarwa. Wannan da ya kawo bayanai da aka samu na malamai dangane da yanda hadisai suka nuna, sai ya ce arrajihu annahu fu'ila fi ahadin nabi, an yi haka a zamanin annabi duka kashi uku. Akwai waɗanda da hannu aka dake su, wasu da takalma, wasu da rawani ko tufafi za a ringa bugun mutum, wasu kuma an yi amfani da reshen dabino. To tun da duka an yi a zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam, walam yathbut naskhuhu, babu wani hadisi da zaka samu wanda annabi ya ce daga yau kar ku doki mashayin giya da takalmi. Fadalla ala jawazihi, kaga ya nuna kenan ana iya yin sa har yanzu. A zamanin sahabbai su kuma fa sai ya zama aka aje wato amfani da takalmi wajen dukar mashayin giya, aka koma aljaldu, shine dorina. A samu dorina a yi wa mutum bulala 80 kamar daga zamanin Sayyidina Umar. Sahabbai an yi haka. Da a ce bai dace ba, babu shakka da sahabbai za su yi korafi, amma sai ya zama babu wanda ya yi korafi a kai. Kaga kenan ya nuna ko da a zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam ba a samu tabbacin cewa an yi amfani da dorina ba, Tunda sahabbai sun yarda da hukunci da aka yi da dorina, wanda ya nuna cewar amfani da dorinan ba laifi ba ne. Mu ci gaba da karatu. Sai ya ce wali muslimin, a riwayar al'imamu Muslim. Da wancan hadisin na baya, hadisin al'imamu Bukhari da Muslim ne. Sai ya ce wannan kuma riwaya ce ta al'imamu Muslim kawai. An Aliyin radiyallahu anhu, an karɓo hadisin daga Sayyiduna Ali fi qissatil Walid bin Uqba. To labarin ya shafi wani babban mutum. Wannan mutumin ana kiransa Alwalidu bin Uqba, gwamna ne, gwamna ne, sannan yana zuriyar Banu Umayya. Da shi da Sayyiduna Usman sun haɗa uwa, uwarsu ɗaya. Kaga kenan kanin Sayyiduna Usman ne, Allah ya kara masa yarda. Kuma bai musulunta da wuri ba, min muslimatil fathi, sai da aka zo fathu Makka ya musulunta, shi wannan Alwalid bin Uqba. To da ya musulunta a zamanin Sayyidina Umar, ya naɗa Sa'ad bin Abi Waqqas, wanda shine gwamna. Sa'ad bin Abi Waqqas ya daɗe, su suka kai musulunci ma ƙasar Iraq, Allah ya ƙara masa yarda. To Sa'ad bin Abi Waqqas yana gwamna a Kufa, Sayyidina Usman ya cire shi. Da ya cire shi, sai ya naɗa Alwalid bin Uqba, ya naɗa Alwalid bin Uqba. Kaga Sayyidina Usman, Sayyidina Sa'ad bin Abi Waqqas yana cikin as-sabiqun al-awwalun, yana cikin waɗanda suka fara musulunta a garin Makka. Saboda haka babban sahabi ne, a cire shi a kawo mutumin da ya musulunta bayan fathu Makka, wanda tazarar da ke tsakanin musuluntar Sa'ad bin Abi Waqqas da Alwalid bin Uqba ya kai shekara 20. Tazarar da ke tsakani ya kai shekara 20 ko ma ya fi. To wannan yana daga cikin dalilai waɗanda 'yan tawaye suka yi amfani da shi wajen aibanta Sayyidina Usman, wanda har ta kai ga kisansa, Allah ya ƙara masa yarda. Wato yana daga cikin laifukan da suke kirgawa, don me Sayyidina Usman zai cire babban sahabi Sa'ad bin Abi Waqqas daga gwamna a nahiya guda wanda mai girma kamar yankin Iraq, yana gwamnan Kufa, wa walla haza, ya zo ya naɗa wannan mutumin, wa kana kuma gashi mutum ne wanda ya tabbata cewa fasiki ne shi wannan Alwalid bin Uqba din. Idan an ce fasiki, shine wanda yake saba ma Allah a bayyane. Wallahu yusamihuhu, Allah ya yafe mishi, saboda sahabin manzon Allah ne. Duk da cewar yana shan giya shi wannan gwamna, kuma kaga sahabi ne, dan uwan Sayyidina Usman, amma akwai abin da malaman tarihi sun tabbatar game da shi: jarumi ne na iyaka. Saboda haka kafirai sun koka game da shi, jarumi ne na yaƙi, ƙa'iman bi amril jihadi, shi rayuwarsa gaba ɗaya kullum a jihadi yake. Dan akwai labarin da Alƙama ya bayar, wanda zaka gani a littafin Siyaru A'lamin Nubala na al-Imam Zahabi. Alƙama da yake tabi'i ne yake cewa kunna biyar Rumi, mun tafi yaƙi Turai, Europe, an je yaƙi Turai, dan a wancan zamani yaƙi mafi tsanani shine wanda aka yi shi da Turai, don a lokacin Turai yankin Rum su suka fi ƙarfi a duniya. To an tafi yaƙin tare da shi, ana cikin yaƙin kuma shine kwamanda Alwalid bin Uqba. Saboda haka sai ya ɗauko giya ya kwankwada, kuma shine kwamandan sojojin musulmai. Fa'aradna an nahuddahu. To Alƙama ya ce su kuma sojoji suka kama shi, suka kama kwamanda suka ɗaure. Me za ku yi da shi? Sai mu mar bulala. To Huzaifatu bin Yamani kuma yana cikin sojojin. Saboda ka yasa za ka iya samun babban mutum yana cikin sojoji, wanda ya gaza shi kuma shine kwamanda. Don Huzaifa babban sahabi ne, yana cikin sojojin. Da ya ji labari an kama kwamanda an ɗaure, kuma gashi za a gwabza yaƙi gobe.
Shine sai ya zo ya same su ya ce, a tahudduna amirakum, yanzu za ku tsaye da haddi ga shugabanku? Kaga dai Huzaifa sahabi ne, babban sahabi, masani kuma. Ya ce yanzu za ku tsaye da haddi ga shugabanku, wa qad danawtum min aduwwikum, gashi kun riga kun matso kusa da abokan gaba, ai da sun ji labari fa yatma'una fikum, za su yi sha'awa, za su yi kwaɗayin wannan yaƙin, za su yi nasara. Saboda idan aka ce kwamanda sojoji sun mar bulala, sojoji kansu ya rabu, babu ko shakka kan sojojin ya rabu, don kwamandan in ya ba da umarni ba za su bi ba, saboda suna ganin ai fasiki ne ko kuwa ba shi da addini, saboda haka za a samu rabuwan kai, kuma abin da ba a so a samu kenan a lokacin yaƙi. Wannan za ka gani a kitabun Musannaf Ibn Abi Shaiba, wanda yana mujallar 6 shafin 566. To wannan labarin na Sayyidina Ali yana bayarwa ne abin da ya auku a zamanin Sayyiduna Usman, Allah ya kara masa yarda, game da wa Alwalid bin Uqba. Mu ci gaba. Sai ce jaladan nabi, haka ne? Eh, Sayyidina Usman ya ce, Sayyiduna Ali ya ce, wato sai da aka kawo labarin Alwalid bin Uqba, to sai Sayyidina Ali ya ce jaladan nabiyyu 40, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bulala sau 40 ga mashayin giya, wa Abubakarin 40, kuma sayyidina Abubakar shi ma ya yi bulala sau 40, wa Umaru 80, Sayyidina Umar ya yi bulala ga mashayi sau 80. Sayyidina Ali ya faɗi haka, Annabi ya yi 40, Sayyidina Abubakar ya yi 40, Umar ya yi 80. Sai Sayyiduna Ali ya ce wa kullun sunnatun. Sayyiduna Ali ya ce kowannensu sunna ce. So kaga kenan idan aka ce maka Sayyiduna Ali bai yi condemning abin da Sayyiduna Umar ya yi ba, da ra'ayinsa aka yi. Don haka yasa duk wani abu da ya auku zamanin Sayyiduna Umar, ai lokacin da Sayyiduna Umar ya rasu, yana daga cikin abin da Sayyiduna Ali yake faɗa, ya ce a duk duniya mutanen da nake fatar in yi hali irin su, ya ce daga yau dai sun ƙare, in ji Sayyidina Ali. Ranar da Sayyidina Umar ya rasu, ya ce a duniya waɗanda nake fatar in gamu da Allah da aiki irin nasu, ta yanzu sun ƙare. Wato Sayyidina Umar shine last. Kaga ya gwada Sayyidina Ali yana daraja Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yarda, saboda tsarin mulkinsa tsarin mulki ne wanda ya dace da sunnar Manzon Allah. To amma sai Sayyidina Ali ya ce wa hadha ahabbu ilayya, amma ni wannan shi na fi so, ni wannan ne na fi so. To shine sai Ibn Hajar ya ce wa fi hadha hadis, ko a wannan hadisin, wato wannan hadisin dan bai kawo hadisin ba, anna rajulan, abin da ya faru shine wani mutum ne shahida alaihi, ya kafa shaida ma wancan Alwalidu bin Uqba a gaban Sayyiduna Usman, annahu ra'ahu yataqayya'ul khamra, ya ga Alwalidu bin Uqba yana aman giya, yana haraswa, kuma tabbas wannan amai da yayi giya ce. To da ya zo ya ba da shaida a gaban Sayyidina Usman, fa qala Usman, sai Sayyidina Usman ya ce innahu lam yataqayya'aha, ai ba zai yi aman giya ba hatta shariba ha, sai da ya sha ta. Ya za a yi kai aman abin da baka sha ba? To kaga bai kawo mana labarin cikakke ba, sai ya datso shi. To hadisin yana Sahihu Muslim, babu haddil khamri, hadisi na 707. Ga yanda abin ya auku, yanda hadisin ya zo, saboda hadisin yana da tsawo, wannan dalilin yasa Ibn Hajar ya kawo shi. Labarin Husainu bin Munzir ya kawo shi. Wannan Husainu bin Munzir ana kiran shi Abu Sasan, Abu Sasana, Abu Sasana. Husain bin Munzir tabi'i ne. Wannan alkuniyarsa Abu Sasana. Ya ce shahidtu, na halarci wani majalisi wanda ya akwai a zamanin Sayyidina Usman yana shugabanci. Shahidtu Usman Ibn Affan, na halarci wani lokaci da Sayyidina Usman, wa utiya bil Walid, an zo da wannan gwamnan Alwalid bin Uqba, an zo da shi. Abin da ya faru shine qad sallar subha, Ya yi wa mutane sallar asubahi wanda ya kamata a yi ta raka'a ta ne raka'a biyu, sai ya musu arba'a, raka'a huɗu. Gwamna ya yi sallar asubahi raka'a huɗu, kuma ba bai tsaya haka ba. Sun makala, bayan ya yi sallama ya juya ya ce musu: "Azidukum, kuna son in ƙara?" To kaga duk yadda aka yi, wannan gwamnan ya bugu, ba shakka baya cikin hankalinsa. Ya yi raka'a huɗu, kai za ka ce to ai wannan sallar tana bukatan gyara. Sai ma ya juya ya ce ko dai a ƙara ne? To shine ma mun suka cikume shi sosai, saboda su sahabbai ba ruwansu da kai ko gwamna ne. Suka kamo shi, aka zo da shi gaban Sayyidina Usman. Lokacin da aka kawo shi wajen Sayyidina Usman, fa shahida alaihi rajulan, mutane biyu suka ba da shaidar lalle ya sha giya. Ahaduhuma, na ɗaya shine Humranu bin Aban. Humranu bin Aban bawan Sayyiduna Usman ne da ya yanta shi, ya yanta shi, maula amirul mu'minin Usman bin Affan. To wannan bawan nasa ana ke masa Humranu bin Aban, ya ba da shaida Alwalidu bin Uqba ya sha giya, annahu sharibal khamra. To sannan sai na biyu, dama ana neman shaidu biyu ne, ba kamar zina ba ce. Idan zina ce kaga dole sai shaidu mutum huɗu, amma shan giya shaidu biyu ne. Wa shahida akharu, sai wani kuma ya ba da shaida annahu ra'ahu ya taqayya'u, ya ga wannan gwamnan yana amai, kuma wannan aman giya ce. Shi bai ga ya sha ba, amma ya ga ya amayar. Shine sai na Usman ya ce a'a, ko da baka ga ya sha ba, tunda har ya amayar, innahu lam yataqayya hatta sharibaha, ai sai da ya sha sannan ya amayar. To kaga shaidu biyu sun tabbata kenan. Dan na farko ya ce ya gan shi ya sha giya, na biyu ya ce ya gan shi ya amayar da giya. Wannan ya nuna dai babu shakka gwamna ya sha giya. Saboda haka sai na Usman sai ya juya ya kalli Sayyiduna Ali. Kaga ya nuna maka zamanin Sayyiduna Usman yana shugabanci, Sayyiduna Ali yana zama a majalisinsa. Da ya juya sai ya ce masa Sayyiduna Ali: "Qum fajlidhu, ka tashi ya Sayyiduna Ali, kai masa bulala." Kar mu manta, na ɗaya ɗan uwan ƙanin Sayyidina Usman ne, uwarsu ɗaya. Na biyu gwamna ne, kuma gashi za a mar bulala saboda ya sha giya, wanda ya nuna cewar kenan babu sassauci ta sashin tsayi da hukuncin Allah a zamanin khulafa'ur rashidun.
Sayyidina Usman, saboda ya tabbatar ma duniya zai tsaye da hukunci akan kowa, ya ce masa Sayyidina Ali, ka tashi kamar bulala. To wannan girmamawa ne ga Sayyidina Ali, babu shakka ya faɗa mana ne ala sabili takrim lahu wa tafwidul amri ilayhi fi istifa'il haddi, saboda ya miƙa al'amari ga Sayyidina Ali akan Sayyidina Ali yayi hukunci ga wannan mutumin don duniya ta shaida cewar Sayyidina Usman bai nuna son kai ba. Don misali, inda Sayyidina Usman zai ce wani tashi kamar bulala, ana iya cewa ai wanda ya masa bulalan dan uwan Sayyidina Usman, da haka bulalan ma yayi ta ne a hankali. To sai ce Sayyidina Ali kamar bulala, babu wanda zai ce Sayyidina Ali ya nuna son kai ta wajen tsaye da haddi. To lokacin da ya gaya masa haka, sai shi kuma Sayyidina Ali ya ce kum ya Hassan fajlidhu. Al-Hasan wato shine babban dan Sayyidina Ali, shi ma yana majalisin. Sayyidina Ali ya ce ya kai Al-Hasan, tashi kamar bulala. Shi kuma Al-Hasan sai ya ce walli harraha man tawalla qarraha. Wani karin magana ne wanda dama can mutane suna yi a wancan zamani. Walli harraha man tawalla qarraha. Al-Hasan bin Ali ya ce ka jibintar da zafin ga wanda ya mori daɗin. Abinda Alhassan ya faɗa mar kenan, ya gaya wa baban shi, don Sayyidina Ali shine mahaifin Alhassan, jikan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da ya gaya mar Alhassan tashi kamar bulala, sai Alhassan ya ce ka jibinta zafin abun ga wanda ya mori daɗinsa. Wa karin magana ne, me ake nufi? Ai tun da Sayyiduna Usman ya cire Sa'adu bin Abi Waqqas ga gwamna, ya naɗa ɗan uwansa, ai kaga kenan saboda ƴan uwansa su mora ne. To wanda ya kamata ya yi bulala ga wanda ya wannan laifi su ne waɗanda suka mori mulkin, ba waɗanda ba su more shi ba. Karin magana ne Alhassan ya yi, wato yana gaya wa baban a jibantar ma wanda ya mori mulkin ya hori wannan mashayin shi ne ya fi dacewa akan wanda bai more shi ba. To shi ne shi wanda yake ba da labarin shi ne Hussein bin Munzir Abu Sasan, ya ce faka annahu wajada alai, wato kamar ransa ya ɓaci da ma Sayyidina Ali ya ce ya tashi ya masa bulala. Wato wannan sai ya zama shi Alhassan bai ji daɗi da babansa ya ce shi ne zai yi bulala ga wannan mutumin ba. To amma shi baban bai damu ba, saboda ya riga ya sani dama ba kowa yake da haƙuri ga irin waɗannan abubuwan, domin akwai abin takaici a ce gwamna ya sha giya, wannan abin takaici ne. Saboda haka Sayyidina Ali sai ya juya ya gaya ma Abdullahi bin Jafar, yaron Ja'far bin Abi Talib, saboda hannunsa yake, yana hannunsa tun bayan rasuwar mahaifinsa shine Ja'far bin Abi Talib, ya zamanto shi wannan yaro dama yana hannun manzon Allah. To bayan rasuwar Annabi Muhammad sai Abdullahi bin Ja'far ya dawo hannun Sayyiduna Ali bin Abi Talib, Allah ya kara masa yarda. Lokacin da ya ce ma Al-Hasan ka tashi ka masa bulala, sai zama Al-Hasan ya nuna bacin ransa bai tashin ba. Wanda za gani ta bayanin al-Imam al-Khattabi yana cewa hadha masalun yaqul wallal uqubata wa darba man tuwallihi al-amala wan naf'a. Wanda ake bashi aiki, ake bashi gwamna ya mori wannan mulkin, shi ya kamata a ce an bashi damar yayi horo ga wani wanda ya saba ka'ida a wannan tafiya. Sai sunna Ali ce ya Abdullah bin Ja'far, shi ma Abdullah bin Ja'far yana zaune a gurin a wannan lokaci, duk sun zama manya. Qum, ya ce tashi, fajlidhu, ka masa bulala. Saboda ka fajaladahu Abdullah bin Ja'far sai ya tashi, yaron Ja'far bin Abi Talib wan Sayyidina Ali, ya ɗauki dorina yama wannan gwamnan bulala. Sayyidina Ali wa Aliyun ya uddu, in ya buge shi ɗaya Sayyidina Ali ya ce to an yi ɗaya, in ya ƙara ya ce biyu, in ya ƙara ya ce uku, hatta balagal 40, sai da ya kai 40. Faƙala sai ce amsik, tsaya, in ji Sayyidina Ali, sai ce tsaya haka. To kaga wannan ya faru ne zamanin Sayyidina Usman. Kar mu manta zamanin Sayyidina Umar ya sa haddi ya koma nawa? 80.
Yanzu gashi an samu gwamna ya sha giya a zamanin Sayyidina Usman, wanda Sayyidina Usman ya miƙa hukuncin ga Sayyidina Ali. Sayyidina Ali da ya sa Abdullahi bin Jafar yana bulala, yana kirgawa a gaban jama'a, sai da aka kai 40 sai ya ce ma Abdullahi bin Jafar amsik, ya ce ya isa, shine amsik. Sun makala bayan ya tsaya daidai 40 sai Sayyidina Ali ya yi magana a gaban jama'an gaba ɗaya. Jaladan nabiyu 40, annabi ya yi bulala 40, wa Abubakarin 40, sayyidina Abubakar ya yi bulala 40, wa Umaru 80, Umar ya yi bulala 80. Sayyidina Ali sai ce wa kullun sunna, dukkansu sunna ne. Sai ce wa haza a habbu ilayya, amma 40 ɗin da aka yi shi na fi so, saboda haka iya nan zan tsaya. Shi yasa ya ce wa haza ahabbu ilayya. Yanzu kaga wannan magana ta Sayyidina Ali akwai adalci, babu wanda zai ji ta ya ɗauka ko Sayyidina Ali yana adawa da hukuncin da Sayyidina Umar yayi, tunda a lokacin da Sayyidina Umar yayi wannan hukunci akwai fahimtar Sayyidina Ali shi kansa. To amma ba mamaki ko a wannan lokaci ba ra'ayinsa ba ne, amma mafi rinjayen sahabbai sun nuna babu laifi. Ai shi yasa Sayyidina Ali yanzu yake cewa wa kullun sunna, kowannen su sunna ce. Kaga bai yi condemning abin da Sayyidina Umar yayi ba, Allah ya kara masa yarda. To me yake nuna maka? Sayyidina Ali shi bai goyi bayan wucewa 40 din ba, a tsaya kan 40, tunda wannan shine wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, wannan shine wanda Sayyidina Abubakar yayi, duk da cewar abin da Sayyidina Umar yayi shi ma sunna ce, saboda ya dace da tsari na sunnar Manzon Allah. In ka dubi sharhun Nawawi ala sahihi Muslim, al-Imam Nawawi da yake sharhin wannan hadisin ya ce, yana mujalla na 11 shafi na 358, ya ce abin da Sayyidina Ali ya ce wa hadha ahabbu ilayya, wannan shi na fi so, me yake nufi? Isharatan ila al-arba'in allati kana jaladaha. Wato Sayyidina Ali yana ishara ne ga bulala 40 da aka yi mashi al-Walid bin Mughira, al-Walid bin Uqba, da aka masa bulala 40 sai ya ce amsik, ya isa. To wannan 40 din shine Sayyidina Ali yake cewa wannan shi na fi so. Wa qala lil jalladi, saboda haka yasa Sayyidina Ali ya gaya wa mai bulalan amsik, ya ce ka tsaya. Wa ma'anahu hadha alladhi qad jaladtahu, kamar Sayyidina Ali yana cewa bulala 40 da kai, wa huwa al-arba'un ahabbu ilayya min as-samanin, ni na fi sha'awar wannan 40 din akan bulala 80. To wannan shi ya nuna cewar fi'lu sahabi sunna yu'mal bihi. Wannan magana ta Sayyidina Ali ita take nuna cewar idan aka samu wani shugaba cikin khulafa'ur rashidun ya aikata wani abu, su kansu sahabbai sun sani wannan abin sunna ne. Ai kaga Sayyidina Ali ya faɗa, manzon Allah ya yi bulala 40 ga mashayi, sayyidina Abubakar ya yi bulala 40 ga mashayi, Sayyidina Umar ya yi bulala 80, sai ya ce wa kullun sunna. Me yasa ya faɗa? Saboda hadisin nan da annabi ke cewa alaikum bi sunnati wa sunnatil khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin abdu alaiha bin nawajiz. Manzon Allah ya ce ku yi riko da sunnata kuma ku yi riko da sunnar halifofi shiryayyu masu shiryarwa. Manzon Allah ya ce ku ciza da haƙora, kar ku yadda ku sake waɗannan wato sunnoni guda biyu, da sunnar Manzon Allah da kuma sunnar halifofi. Idan aka samu halifa ya aikata wani abu, wannan abin ya dace da umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.